Hajiya ya Ismail.
Baby.
Na my love.
Kwana biyu bana ganin ka, bana jin daɗi ba zuciyata ba. Wallahi ina ta faman cigiya ka, ina ka je ne kwana biyu ban ganka ba?
To, Hajiya, kin san ita rayuwa yadda take, jiki da jini. Kuma kullum ina so zan zo, amma kuma ina cikin firgici. Ni kuma duk abin da kwanciyar hankali ba zai sa in yi shi ba, to ina gudun abin da zai tayar min da hankali. Shi yasa na ce Hajiya, in dai ba damuwa, mai maganin mutane kawai.
Gaskiya.
Ai auren nan kawai, Hajiya.
To baby, ani ban da damuwa, kai nake jira ai damu ai.
To ni Hajiya, ko yau kika ce a ɗaura aure menene? Ai a shirye nake.
Wallahi ban da wata matsala baby ta bija. Yau komai ka san ina da shi.
Gaskiya ne.
Ba na da komai wallahi, ba wani abu, abin da Allah ya ko ka maza a yi maza a yi, saboda an sa mana ido, mutane sun yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kaga ba daɗi.
Gaskiya.
Wallahi baby ya wuce wajen.
Wallahi. Na gode.
Wallahi. Allah. Wallahi baby ya wuce. To yanzu mu sa rana mana baby.
To ai ranar tana gurin ki Hajiya. Komai yana hannunki, kin san dai ni maraya ne mai ƙaramin ƙarfi. Kuma dama shi me amfanin rufin asirin da Allah ya miki?
Wallahi alhamdulillah akwai shi.
In Allah ya ma arziki, in baka mora ba, me za ka yi da shi?
Ah, gaskiya. Gaskiya ba kaka damu. Ai kurana ita za a iya ɗaura auren nan. Mu tare a huta.
To gun zama fa Hajiya.
Ah, an yi komai na gama shi ne za mu zauna, ba abin da nake buƙata a gurinka. Ga gida, ga komai, duk komai da ake na aure ba na gama. Kai da garan da ma da ake kawai. Mata na haɗa ba ta. Ba abin da ban yi ba.
Kin yi tuwa na mai na nama na kenan. To Hajiya, magana ta gaskiya, ba inda nake da buƙatar in zauna irin gidanmu kusa da mahaifiyata, ba na so in yi nisa da mahaifiyata.
Baby, zama kusa da kusa na akwai matsala baby.
Hajiya.
Ga su baba Mero, ga su baba, ga su inda ga kande ko a zo a yi ta faman ƙananan magana.
To.
Ai muna nesa, ai za fi zumunci ko za fi ganin girman juna.
Hajiya, ai da farar wani, wallahi Hajiya, gara kuninka na kanwa ko baka sha ba ya maka rana. Kuma da ɗan wani gara da naka a hannu ko baya maka aikin komai. Ni ina ganin idan muka je muka zauna, ai zama na kike. Kuma a nan ne ba zan tare miki iya tarewa, kar ki damu. Saboda nan ɗin shine ina cikin firgici a nan, komai zai iya faruwa, anything can happen.
Haka yi tsoron komai, duk ƴaƴana da wasu nan gida na fi ƙarfin su.
Hajiya, kawai ki bari mu zauna a muhalli na.
Ai
Ba komai.
Baby.
My love.
Kai haƙuri mu zauna a cikin gidaje na, ka zaɓi wani.
Ki yi haƙuri.
An kana ganin wannan ɗin ma yi ma nisa.
Ki yi haƙuri mu zauna a muhallinmu. Ba komai Hajiya. In muka fara zama a nan, in ma daga wani abu daga baya ya bullo, ai dai an riga an yi. Ai ko me na zama ina kallon matsayin gidan nan namu. Saboda me? Kawai saboda mahaifina. Kawai mahaifina nake kallo, a ce yau nan gidan mahaifina ne. Shine abin alfahari na.
Gaskiya ne baby. Baby.
Hajiya.
Dan Allah tambaye ka.
Tambaye ni.
Wai kana so na kuwa, kuma yadda nake son ka a zuciyata?
Ai Hajiya, ba za ki gane ina ƙaunar ki ba sai kin zama halali na. Wallahi Hajiya, duk ran da kika zama halali na, a nan ne za ki san cewa yanzu kika yi aure, ai da ba aure kika yi ba. Wai Hajiya, ya wajen ɗana Ahmad kuwa?
A lafiya lau. Ba wata matsala, yana lafiya kalau suke wallahi.
In na buga ma waya baya ɗauka.
Na buɗe su.
Ai auren da kika yi ma na farko na baban su Ismail, ai ba ma aure kika yi ba, yanzu ne zaki aure.
Ya auren shekara 9? Me na sani auren ma, me ya tsinta a cikinsa?
To yanzu ne zaki tsinta.
Yanzu ko da san daɗin soyayya.
Wai Hajiya, ya Ismail.